Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take tsayawa tsayin daka domin kawo maka sahihan rahotanni daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. A ci gaba da dambarwar da take ta faruwa a Jamhuriyar Nijar bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Rahotanni dai da kuma dambarwa ta ci gaba da faruwa tsakanin sojojin mulki da wato gwamnati ta Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar da ta sanya wa Nijar takunkumai waɗanda ta hana su sakat a dalilin takunkuman da ta riga ta sanya musu. A 'yan baya-bayan nan dai dangantaka ta daɗa ɗumi tsakanin gwamnatin Faransa da wato sojojin mulkin Nijar, a inda sojojin mulki suka baiwa wato jakada Sylvain Itte wa'adi na ficewa daga ƙasar, a inda kuma wa'adin ya cika amma Sylvain Itte ya ƙi ficewa daga ƙasar. Sai kuma ba da umarnin ficewar wato sojojin Faransa su 1,500 daga ƙasar, inda ma wannan ƙasa ta Faransa ta yi biris da wannan wato umarni na sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar. Har ila yau kuma za ku ji mu da cewa 'yan Nijar sun fito sun yi dafifi a Escadre, wato domin gudanar da zanga-zanga, a inda suka shafe kwanaki suna gudanar da zanga-zanga domin ganin cewa dai sojoji na Faransa su 1,500 sun fice daga ƙasar, domin kuwa ba sa buƙatar su. A inda muka kawo muku rahoto kan shugaban 'yan sandan wato birnin Yamai, a inda gwamnatin sojin mulki a Jamhuriyar Nijar ta tsige shi saboda wasu kalamai da ya yi na ganin cewa kamar yana marawa wato ƙasashen duniya baya, sannan kuma yana jin daɗi ko kuma bai ji daɗi na game da hamɓarar da shugabancin shugaba wato Muhammadu Bazoum ba. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa shugabannin sojin ƙasashen yammacin Afirka wato su uku sun samar da yarjejeniyar samarwa da kansu tsaro. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugabannin sojojin ƙasashen yammacin Afirka na Burkina Faso, Mali da Nijar sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar kare juna a ƙarshen makon da ya gabata. Shugabannin mulkin sojin sun rattaba hannu kan yarjejeniya mai taken Liptako Gourma Charter, inda suka kafa ƙawancen ƙasashen Sahel. An kuma sanya wa yarjejeniyar suna na yankin da iyakokin ƙasashen uku suka haɗa. Kanar Assimi Goita, shugaban mulkin sojin Mali, a cikin wata sanarwa ya ce, "A yau na sanya hannu tare da shugabannin ƙasashen Burkina Faso da Nijar kan yarjejeniyar Liptako wato Liptako Gourma na kafa ƙawancen ƙasashen Sahel da nufin samar da tsarin tsaro na haɗin gwiwa da taimakon juna domin amfanin al'ummarmu." Sabuwar yarjejeniyar ta yi kira ga ƙasashen uku da ke maƙwabtaka da juna da su yi ƙoƙarin kare juna. Dukkanin mutanen ƙasashen uku suna fuskantar barazana daga masu iƙirarin jihadi, kuma kowacce daga cikin ƙasashen an yi juyin mulki ne tun shekarar wato shekara ta 2020. A 'yan baya-bayan nan dai ita ce ƙasar wato Jamhuriyar Nijar, a inda ta shiga jerin ƙasashen da suke yammacin Afirka ta Yamma domin gudanar da wato juyin mulki. A Nijar dai sojoji sun yi wa wato shugaba Muhammadu Bazoum juyin mulki ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Bayan juyin mulkin ne dai suka wato kulle shugaba Muhammadu Bazoum da iyalansa, a inda ECOWAS ta ba da umarnin cewa dole ne sai sojojin mulki sun fitar da wato shugaba Muhammadu Bazoum daga inda suka kulle shi. Sannan kuma a rahoto da ya fito, shugaba Muhammadu Bazoum ya faɗi yadda ya dinga samun wato matsin lamba ko kuma inda ya dinga shan wahala a inda aka ɓoye shi, har inda ya ce sai da ya ci shinkafa busasshiya, sannan kuma inda aka kulle shi babu wutar lantarki duka a gurin da aka ɓoye shi.
Sannan kuma mun kawo muku dambarwa da suka dinga faruwa tsakanin sojoji na Jamhuriyar Nijar da kuma ECOWAS da kuma gwamnatin Faransa. Kai dai ka kasance a wannan tasha tamu mai albarka domin bibiyar rahotanninmu na baya, domin jin abubuwan da suka riga suka afku tsakanin gwamnatin wato Faransa da ECOWAS da kuma sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar. Haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton namu. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.